Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 47. Bayan Khalil ya fito daga ɗakin Baba, ya gama yanke hukunci insha Allah nan kusa zai tura Baba Indiya. Fita yayi ya koma mota, sannan ya kira Sara a waya. Bayan ta ɗaga, ya ce mata ta same shi a waje a cikin mota. Hijab ta saka sannan ta fita, ta buɗe motar ta shiga ta rufu. "Ina wuni?" ta faɗi tana kallon ƙasa. Ta ƙi yadda ta ɗago su haɗa idanu saboda yadda idanunta suka yi jazir alamar ta ci kuka. "Mine," ya kira sunanta yana mai tsira mata idanu. Ɗagowa tayi suka haɗa ido, tayi saurin mayar da kanta ƙasa. "Mine, me yake damun ki haka?" Ya faɗi a ruɗe tare da kamo hannayenta. Kuka ta rushe da shi har da shashsheƙa, tana mai damƙe hannunsa tare da rufe idanu. Sai da ta jima a wannan yanayin sannan ta soma magana bakinta na rawa. "A yau na samu labari guda biyu da suka girgiza ni kuma suka saka zuciyata tsalle." Ganin Khalil na faɗuwa ya ce, "My endless bliss. Wani labari ne waɗannan?" Idanunta a rufe tace, "Happiness, dan zaka yi aure shine ba zaka iya faɗa min ba? Sai dai in tsinci maganar a waje?" Wani irin bugawa zuciyar Khalil yayi tare da faɗin, "A ina kika ji wannan maganar, Sara?" Murmushi mai ciwo Sara tayi tana faɗin, "Happiness, ba wai auren da zaka yi ba ne yafi ɓata min rai. Ɓoyewar da kayi min ne yake ci min zuciya." Da ƙarasa magana tana ƙara fashewa da kuka. Gaba ɗaya Khalil sai ya rasa inda zai saka ransa. Riƙe hannunta ya gam tare da faɗin, "Look Sara, wallahi tallahi ba a san raina zan ƙara wannan auren ba. Hajiya ce ta matsa sai na aure ta domin ƙarfafa zumunci. Ki yadda da ni, wallahi ko fuskan yarinyar nan ban taɓa gani ba. Wallahi ni ke kaɗai ce zaɓina. Ban taɓa jin a cikin zuciyata ko na second in ƙara aure ba. Wallahi ke kaɗai ce kawai kuma kin ishe ni. Ke four in a one ɗina ce. Ba zan iya ja da maganar Hajiya ba, shiyasa na amince da wannan auren. Auren da zan yi ba zai taɓa rage ƙaunar da nake maki ba ko kuma darajar ki. Ke ɗin ta daban ce a cikin zuciyata." Wani irin natsuwa da daɗin kalamansa suka yi mata a zuciya. Sai dai still gabanta bai daina faɗuwa ba a duk sa'ad da ta tuno maganganun Hajiya lokacin da ta kira ta ɗazu a waya. "Salamu alaikum Hajiya, ina kwana?" A matuƙar murtuƙe Hajiya ta soma magana, "Ba gaisuwar ki na kira domin na amsa ba. Na kira ne in yi miki gargaɗi da babbar murya. Ki kiyaye ni idan har kina son ci gaba da zama da ɗana. Idan shi kun shanye sa, to ni na fi ƙarfin ku, na fi ƙarfin tsafin iyayenki wallahi. Kuma aure ne kamar an yi an gama tsakanin Ibrahim da Abuba insha Allah. Tsafin ku zai ƙare a hannunku." Hajiya, dan Allah ki. Tun kamun Sara ta ida magana ta yanke wayar bayan ta saki dogon tsaki. Sauke wayar Sara tayi a kunne tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Aina'u, kin ga abin da kika jawo min ko? Aina'u, kin ga abin da kika jawo min ko? Kina gani ko?" Taɓa ta Khalil yayi ganin tayi nisa a tunani. Firgit ta kalle sa tare da faɗin, "Hajiya tana fushi da ni ko, Happiness?" Girgiza kai Khalil yayi tare da faɗin, "Kar ki saka komai a ranki Sara. Everything will be alright insha Allah. Bana son kina tada hankalinki. Dubi yadda duk kika bi kika rame. Aina'u ta tarwatsa mana farin cikin mu, Happiness." Sara ta faɗi tana zubar da hawaye. "Baki ga yadda Allah ya da ita ba? Ai duk mugun mutum da bai tuba ba, Allah baya barinsa sai ya soma nuna masa ƙarshen sa tun a duniya." Shiru Sara tayi tare da sunkuyar da kai tana tunanin ta yadda zata fara shaida masa Aina'u na ɗauke da cikinsa. "Mine, speak up. Akwai abin da kike ɓoye min?" Ɗagowa tayi ta kalle su tare da buɗe baki zata yi magana, sai wani kukan ya kubce mata. "Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Please talk to me, Sarah." A hankali Sarah tace, "She's pregnant." "Who?" Ya yi mata tambayar yana kallon ta da mamaki dai ban san dan bai san ko akan wa take maganar ba. "Aina'u, Aina'u tana da ciki." Shiru yayi na ɗan wasu sakwanni kamin ya ce, "Wace ce Aina'u ma?" Ya faɗi dan gaba ɗaya he's totally confused. "Aina'u ƙanwata, kuma cikin naka ne." Da wani irin mahaukacin tsawon da tunda suke tare bata taɓa jin irinsa ba ya ce, "What nonsense are you talking about? Wannan wani irin magana da shirmen banza ne? Kar ki ƙara min wannan magana, mine. Ni? Allah ya tsare ni in haɗa jini da Aina'u. Sam ba cikina ba ne. Ta tafi can ta nemo uban cikinta." Da idanu kawai Sara ke bin sa ba tare da ko tari ba. Ni zata laƙabawa cikin da ke jikinta? Dan ubanta? Uban Aina'u shine yayi silar zuwa na duniya, Khalil. You should please watch your tongue. Ta faɗi da ɗan ɓacin rai a fuskanta. Okay, Kin yarda ciki na ne a jikinta kenan ko? Dan kawai na kwanta da ita ba cikin hayyacina ba sai ta ɗauko ciki ta laƙa min. To ba zai yiwu ba wallahi. Ina ce kai medical doctor ne, kuma bugu da ƙari kana da babban asibiti mai ɗauke da ingantattun kayan aiki. Sai ka ɗauke ta kaje asibiti a yi DNA test ka gano shin cikin naka ne ko ba naka ba ne. Thank God you are the one that told me DNA test can be done during pregnancy. Tana gama faɗin hakan ta buɗe motar ta fice. Mine, mine Sarah, maman twins. Haka ya dinga ƙwala mata kira amma ko waigowa bata yi ba bare ta saurare shi. Da sauri ya buga steering motar tare da faɗin, "Damn it." Yana nan zaune a cikin motar ya hango Lami da Suhana suna ƙoƙarin buɗe gate. Buɗe murfin motar ya tare da ƙarasawa inda suke, ya taimaka ya buɗe musu gate ɗin. "Idanunka kenan, Abban twins," Suhana ta faɗi tana dariya. Da ɗan murmushi ya tare da faɗin, "Na shigo ai, kece dai ban gani ba. Ina ɗakin mama ina bacci ina ga lokacin." "To ya gajiyar mu?" Faɗin Suhana. "Gajiya kam ta bi lafiya." Gyaran murya Lami tayi tana faɗin, "Ɗana, ko zaka ɗan shigo daga ciki muyi magana? Dan dama yanzu nake shirin neman ka a waya. Mama na ke son kai Aina'u asibiti, to kuma ina son yi wata magana da kai kamun tafiyar mu." Ɗan gaba Khalil yayi gabansa na faɗuwa, don haka kawai ya ji a jikinsa magana za ta yi masa akan cikin da Aina'u ke ɗauke da shi. Hanya ta nuna masa tana faɗin, "Mu shiga ciki. Mama na da uncles ɗin Sarah duk suna ciki." A hankali Khalil yayi gaba yana tafiya kamar ƙwai ya fashe masa a ciki. Takalminsa ya cire, sau ciki ya rage sai baƙar safa, yayi sallama. Lami ta faɗa masa kasancewar Lami ta faɗa masa su ba Lukman suna ciki. Daga ciki duk suka amsa tare da bashi izinin shigowa. Bayan Khalil da Lami sun zauna sai ɗakin yayi tsit, babu abin da kake ji sai ƙarar fanka. Sun ɗauki aƙalla mintuna 5 kamun Pastor Emmanuel ta soma magana. Zan fara magana. Ta soma dai wannan addu'o'in nasu marasa kan gado. Sai ta kalli Khalil tare da faɗin, "Yaro na, na san cewa yarinyar ta cutar da kai. Ni ba zan iya buɗe baki in ce ka yafe ta ba. Amma zan iya baka haƙuri duk da na san akwai ciwo mai zafi a ƙirjinka. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da dukka har da mamanka. Kuma mun gode, mun gode sosai da soyayyar da kake nuna wa jikata Sara. Sannan abu na biyu, ina mai baƙin cikin sanar da kai saduwa da kai da Aina'u sakamakon amfani da ta yi da sihiri ta samu ciki. Yanzu haka tana ɗauke da cikinka a jikinta." A mugun razane Khalil ya ɗago yana jujjuya kai, amma ya motsa leɓɓansa kuma yana son yin haka. "Ban tari numfashinki ba Deborah, amma ta yaya? Shin kuna da hujjar da zai tabbatar da cikin da ke jikin Aina'u na Ibrahim ɗin ne?" Wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfi Khalil ya saki wanda ya saka gaba ɗaya ɗakin suka kalle sa. Babu kuma abin da yake yi illa fifita da hular kansa. Ɗaga kafaɗa Pastor tayi tare da faɗin, "Well, I heard that he is a medical doctor. Sai yayi mata test ya gano hakan. Amma ba na ji an ce sai an haihu ake irin wannan gwajin ba?" Faɗin nan ne. Wannan karon Khalil ne yayi magana. "Nan ne ana yi idan cikin ya kai wata 2. Ba dole sai ta haihu ba." "To alhamdulillah. Zaman me muke a nan? Sai mu tafi asibitin ko?" "Hajiya, zuwan mu duka ba shi da wata amfani a yanzu. Domin fitowar sakamako zai iya ɗaukar kwanaki 7 zuwa 8. Yau ɗin sample ɗin ne kawai za a ɗauka," Khalil ya faɗi. "To babu damuwa, sai ku tafi da ita mahaifiyar yarinyar da kuma Lukman da Deborah. Idan sakamakon ya fito ma ji. Allah ya sa mu ji alkhairi." Da amin duk suka amsa sannan gaba ɗaya suka miƙe. Khalil ne ya soma fita daga ɗakin yana zufa. Yana isa ƙofar gida ya buɗe mota ya shiga tare da kullewa, ya haɗa kai da steering yana faɗin, "Ya Allah, don son da kake wa mafificin halitta, ka taimaki bawanka, ka sa wannan cikin da ke jikin yarinyar nan ba nawa ba ne." Yana gama faɗin hakan Hajiya ta kuma faɗo masa a rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bala'i, tashin hankali da masifa. Kiyi kwanciyar ki, kiyi bacci don Allah. Ya kuma faɗi yana mai kaiwa steering duka. Wayarsa ce ta soma ƙara, ya dawo wayar yana kallon screen, ganin ya Abdallah ne ke kiran wayar yayi saurin picking, gabansa na faɗuwa. "Assalamu alaikum, ina wuni ya Abdallah?" Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Lafiya kalau Khalil, ya su Hajiya?" "Suna nan lafiya." Gyaran murya ya ce, Ibrahim, na so daga Maiduguri in dawo nan Kaduna domin in yi magana da kai fuska da fuska. Amma sai na samu urgent call daga wajen aiki, shi yasa na yanke hukuncin magana da kai ta waya. Ina jin ka, Khalil ya faɗi with so much respect. Khalil, don Allah ka bi Hajiya a hankali. Na fahimci ciwon da take ji a zuciyarta. Ina baka wannan shawarar ne matsayin babba kuma makwafin uba. Biyayyar da zaka yi mata akan wannan aure shine kawai hanyar da zaka bi ka faranta mata kuma ka dawo da ƙima da mutuncin matarka a idanun Hajiya. Ka nuna mata kana son auren with all your heart. Kar ka nuna wa yarinyar nan ita zaɓin Hajiya ce ba naka ba. Na sani you don't have feeling for her, amma haka zaka daure, domin muddin ka soki auren kamar kana ƙara cusa tsanar matarka ne a cikin zuciyar Hajiya. Ka nuna wa Hajiya you accept her boba with all your heart. Idan so samu ne ka nuna mata zumuɗi akan auren. Hajiya za ta yi farin ciki sosai. Kuma Khalil, ka rage nunawa kana matuƙar ƙaunar matanka a idanun Hajiya. Wannan zumuɗin, tashin hankali da ɗimaucewa duk ka rage. Dan su mata suna da wani abu a cikin ƙwanyansu. Idan abu nasu ne, to abun nan ya so su su ɗaya kawai. Kuma duk tsufan mace ba a raba ta da wannan kishin. You should try to control your unconditional love for your wife in front of your mother. Khalil, ina fatan ka fahimta. Gyaɗa kai Khalil yayi kamar yana gabansa tare da faɗin, na fahimta yaya. And lastly, yanzu zaka zama mijin mace biyu. You have never have the experience before. Alhaji Allah ya masa rasuwa. Allah ya masa rahama. Har ya koma ga Allah Hajiya ce kawai matarsa. Ni ban taɓa yi ba, Abdulhakim bai taɓa ba, barista ma haka. Don haka you have to be very very careful. Ita mace a koda yaushe so take a nuna mata ita ɗaya. Tafi kowa a duniya. A kullum a riƙa appreciating ɗinta. So wannan shine aikinka. Kowaccensu ka nuna mata ita sarauniya ce, amma fa ban ce ka soki ɗaya a wajen ɗaya ba. Ko ka ɗauki maganar ɗaya ka kai wa ɗaya. Sam babu ruwana, don wallahi munafikin mata zaka zama. Ni dai abin da nake nuna maka shine, try to create peace and harmony in your house. Kowacce ka bata haƙƙinta. Kar ka yarda son da kake wa ɗaya a cikinsu ya rinjaye ka har ka shiga haƙƙin wata. Na san dole ne akwai wacce ka fi so, but you should try to hide it from the other idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankali. Khalil, wannan shine abin da na kira in faɗa maka. Allah ya sa ka fahimta. Khalil wani murmushin jin daɗi yayi ganin wan nasa ya saka shi a hanya tare da faɗin, insha Allah zan yi duk shawarar da ka bani. Na gode. Allah ya ƙara girma. Da amin. Na san Hajiya ta faɗa maka nan da kwana 14 za a ɗaura maka aure ko? Eh, ta faɗa min. Ni ma kuma yaya akwai abin da nake son faɗa maka. Ɗan shiru Khalil yayi sannan ya soma bashi labarin cikin da ke jikin Aina'u da kuma hukuncin da aka tsayar yanzu. Sai da ya Abdullahi ya gama salati sannan ya ce, Hajiya ta san da wannan maganar? A'a, ban faɗa mata ba. Good, kar ka faɗa mata yanzu. Hukuncin da kuka tsayar yayi. Idan result ya fito ina son zama mutum na farko da za a faɗa sakamakon. Insha Allah yaya. Allah ya sa mu ji alkhairi. Sai ka kira ni. Wani ɗan relief Khalil ya samu jin zuciyarsa sai danna number ɗin Sara kenan ya hango ta cikin dogon hijab ta nufo motar. Cikin sauri tun kan ta ƙaraso ya buɗe mata gidan gaba. Tana shigowa ta rufe motar ba tare da ta kalle sa ba ta ce, kai haƙuri da abin da ya faru ɗazu. Haka nan na ji kawai raina ya ɓaci sosai. Hannunta ya riƙe tare da faɗin, ni ya kamata na baki haƙuri mai. Bai kamata na yi miki tsawa ba. Ruɗewa na yi, amma don Allah ki haƙuri. Murmushi ta yi tare da faɗin, ya wuce. Na ji hukuncin da kuka yanke, ni ma hakan ya yi min. Ga su can ma suna fitowa. Faɗin Sara tana kallon gate ɗin da Pastor Emanuela ke ƙoƙarin fitowa da mota. Are you going to follow us? Ya faɗi yana kallon ta. Gyaɗa masa kai tayi tare da faɗin yes. Tada motar yayi tare da yin reverse suka hau hanya suna biye da su a baya. Ko da suka isa asibitin ba Lukman ne ya cicciɓo Aina'u kamar tsumma har cikin lab. Basu jima ba aka gama duk abin da za a yi. Suna dawowa akan hanya Na'ima ta kira Khalil tare da shaida musu sun gama komai. Sai da ya sauke Sara a gida sannan ya juyo kan motar zuwa gida domin ɗauko su Na'ima. Lokacin da Khalil ya shiga side ɗinsa ba ƙaramin daɗi ya ji ba domin an canza komai na gidan har da su kitchen utensils, kasancewar suna da yawan masu aiki shi yasa nan da nan suka gama. Su Na'ima ko a fuska ba su nuna Khalil abin da Hajiya ta yi masu ba, sai dai ba su yadda suka koma yi mata sallama ba. Haka bayan Khalil ya dawo da su ba su faɗa wa Sara komai ba, sai ma koɗa gidan da suka yi ta yi.
Bayan magariba Sara ta shirya tsaf domin komawa ɗakin ta. Yayyinta gaba ɗaya su Suhana su ma sun shirya domin rakiyar ta. Haka nan ne da Pastor Emanuela da Aunty Grace, Aunty Dalila da Aunty Ruth. Na'ima ce ta kira Khalil ta ce masa ba sai ya zo ba. Pastor Emanuela da ƴan uwanta a mota ɗaya, sai motar Ba Lukman kuma su Na'ima da Sara ne a ciki. Kuma Na'imar ce ke jan motar don ta iya mota. Tafiyar mintuna 20 ya kawo su ƙofar gate ɗin gidan su Khalil. Hon suka yi, mai gadi ya wangale gate, su kuma suka tura hancin motar ciki. Pastor Emanuela na fitowa daga mota ta ƙarewa gidan kallo cike da farin ciki ta ce, "Praise the Lord." Da ƙarfi su Aunty Ruth suka ce, "Hallelujah." Sannan suka haɗa baki gaba ɗaya wajen hau waƙar coci. Daga side ɗin Hajiya duk suna kallo kuma suna jin komai ta sama ita da su Aunty Yagana. "Yagana, kar a sake a bari waɗannan kafiran su shigo min sashi. Idan sun yo nan ku ce musu ina bacci, ko falo kar su shiga. Bari ki gani ina sauka ƙasa in faɗa wannan wawuyar don za ta iya barin su su shiga." Tare da fita ta faɗa tare da fita daga ɗakin ta nufo ƙasa. "Mun dawo da ke cikin gidanki da su." Faɗin Aunty Ruth tare da kama hannun Sara. A kunne Na'ima ta ce wa Sara, "Ki bismillah sannan ki shiga da ƙafar dama." Jinjina mata kai tayi tare da yin bismillah sannan ta shiga da ƙafar dama tana mai sakin ajiyar zuciya. Da idanu Sara ta bi ɗakin, murmushi da ke ɗauke a fuskanta ganin yadda ɗakin yayi masifar kyau fiye da lokacin da aka kawo ta tana amarya. Lungu da saƙon ɗakuna sama da ƙasa suka dinga bi suna gani. Nanne sai faɗin masha Allah take yi. Bayan sun ɗan huta sai Nanne ta ce, "Ya kamata mu ɗauki yarinyar nan mu je can sashen uwar mijin nata mu yi musu gaisuwa da kuma ban haƙurin aikar da Aina'u ta yi musu." Jinjina kai tayi da faɗin, "Hakan ma yayi, mu je to." Gaba ɗaya suka fito suka nufi side ɗin. Sai dai bugun duniya an ƙi zuwa a buɗe musu ƙofar. Haka suka gaji suka juyo suka dawo ɗakin Sara jiki a sanyaye. Nanne da Deborah suka saka Sara a tsakiya suna yi mata nasiha mai ratsa zuciya, kuma cikin dabara ta jeho maganar auren Khalil. Nan ma cikin hikima Nanne tayi ta mata nasiha tare da bata tips na zama da kishiya ta yadda zata kau da kai akan duk wani abun ɓacin rai da Hajiya zata nuna mata. Don it obvious Hajiyan bata so dawowar Sara gidan ba. Nanne ta fahimci haka ne tun sanda Khalil ya ba su labarin auren da Hajiya ta ce yayi. Duk da shi bai faɗa musu Hajiyar bata son Sara yanzu ba. Da za su tafi ba ƙaramin kuka Sara ta yi ba don sallama suka yi mata gaba ɗaya.